Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa musulmi, bayanin mu yau akan azumi ranar Asabar. Insha Allah ana ganin cewa za a yi azumi ne wa za a yi tsayuwar Arafa ranar Asabar. Wasu suna bayanin cewa bai halatta a keɓe ranar Asabar da yin azumi ba. To bayani shine, hadisin da yake magana akan azumi ranar Asabar ba daidai ba ne, hadisi ne muttarib, hadisi ne batili, da'ifi, ba a aiki da shi. Malamai sun yi magana a kai. Saboda haka ba abin da zai hana musulmi ya yi azumi ranar Asabar, musamman ranar Arafa ko ba ranar Arafa ba, saboda akwai hadisai ingantattu. A hadisi ingantacce cikin Bukhari da Muslim wanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: la yasumanna ahadun yawmal jumu'a illa an yasuma yawman qablahu aw yawman ba'da. Kada ɗayanku ya yadda ya keɓe ranar Juma'a da yin azumi, sai dai fa in yana son ya keɓe Juma'a da yin azumi, ya yi azumi ranar Alhamis, sannan ko ya yi azumi ranar Asabar. Kun ga wannan hadisi na Bukhari da Muslim ya tabbatar mana cewa ya halatta a yi azumi ranar Asabar. Sannan hadisi na biyu cikin Bukhari da Muslim wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mafi alherin azumi irin azumin Annabi Dawud alaihi salam, kana yasumu yawman wa yuftiru yawman. Annabi Dawud yana azumi yau, gobe ya buɗe baki, jibi ya yi azumi, gata ya buɗe baki. Kun ga anan bai ce ban da ranar Asabar ba. Wayannan hadisai guda biyu na cikin Bukhari da Muslim sun tabbatar mana cewa ya halatta musulmi ya keɓe ranar Asabar da yin azumi. Hadisin da ya hana yin azumi ranar Asabar hadisi ne muttaribun da'ifun, ba aiki da shi. Saboda haka idan aka yi dace za a yi tsayuwar Arafa ranar Asabar, waɗanda ba sa ƙasar Makka, ba aikin hajji suke ba, yana da kyau su yi azumi ranar Arafa ko da zai zama ranar Asabar, saboda falalar da yake wannan azumi ranar Asabar da za a yi, musamman ranar tsayuwar Arafa. Saboda ranar tsayuwar Arafa Allah maɗaukakin sarki zai sauko saman duniya yana mai faɗin cewa: ya ku mala'ikuna, ku shaida wa'annan bayin nawa sun zo sun yi aikin hajji, sun yi tsayuwar Arafa, ga datti a jikinsu, ga gajiya, na gafarta musu gaba ɗayansu, ku shaida ku mala'ikuna. Saboda haka iwa musulmi, mu yi amfani da wannan rana, mu da muke gida mu yi azumi ko da zai zama ranar Asabar. Wanda ba sa gida su yi ƙoƙarin tsayuwar ranar Arafa, su yawaita ambatan Allah. Ranar za a gafarta zunubai, za a biya bukatu, za a ansa addu'a. Sannan kada mu manta ƙasar mu Najeriya da addu'a, mu yi ta addu'a Allah ya zaunar da ƙasar mu Najeriya lafiya. Duk wanda yake son ya kawo rudani a Najeriya, Allah ya maganinsa. Duk wanda yake son ya rikitar da Najeriya, ya kawo rashin zaman lafiya a Najeriya, Allah ya yi maganinsa. Allah ya tabbatar mana da kwanciyar hankali da nutsuwa. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.